تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Love becomes an avenue where the lives of decent girls are being ruined. What takes away their real sense whenever they are infatuation?
Duk lokacin da na ganki Nihal, sai na ji wani sabon farin ciki ya mamaye zuciyata. Ke ta daban ne Nihal, kin bambanta da sauran mata na wannan zamanin.
Duk abin da kake tare da shi gani kake kamar ya fi kowa Safras. Kana yawan yabona baka taɓa faɗan aibu.
Wannan yarinya ba kai ba ita, kuma auren nan ba za a yi shi ba daga nan har gaban abada.
Da girman Allah ki haƙuri.
Dausayi Films Productions comes with another full of love story, tragedy, sympathy, and weaknesses. Nihal, Nihal.
Hello Nihal, daga ni har ke baƙin ciki da tashin hankali shine abokin rayuwar mu a yanzu.
Na kasa bacci Safras. Duniya ta min zafi. Me yasa iyayenmu suka kasa fahimtar halin da muke ciki?
Hankali na tashi sosai da na ganta, sai na ji kamar na kamo hannunta mu taho. Sai dai abin da ya bani haushi da na ganta da wani gari suna tafiya.
Ai dama na gaya maka, wallahi ba ta kai take ba, barikin ta kawai ta saka a gaba.
Kiwon mahaifina nake Safras.
Ya hasala sosai Umma, zuciyarsa babu wata alamar sassauci. Shi yanzu ba ɗaukanta a matsayin ‘yarsa ta cikinsa, baya ƙaunarta kwata-kwata, ya tsane ta.
Na shiga uku.
Baiwar Allah ce Nihal mai tsarkakiyar zuciya. Baiwar Allah ce Nihal, komai za ta yi da gaskiya. Sanadin kunci na rayuwa ya sanya Nihal a damuwa. Nihal, Nihal.
Kin yi kuskure. Me yasa kika saki jiki da namijin da dadaro?
Ni ba mutumiyar banza ba ce. Kaddara ta ce ta zo a haka, dan haka ki iya bakin ki.
Amma ga wannan kaddarar taki ta miki bazata. Ta rasa inda za ta kawo ki sai bariki?
Bunsirin da kika kasa daurewa shine iba har gidana ya ci min danga. Ciki.
Wallahi in ban da darajar furfura da na wanka miki mari.
Mutuncin ɗanki kawai zaki iya karewa?
Dr.
Ya isa. Ki sani da ke ba zaman aure muke yi ba, zaman dadiro muke yi da ke.
Kai dakata ka ji. Ka cika namiji butulu, maci amana, mayaudari, azzalimi.
Kin san ina da kuɗi, zan iya yin komai akan mutuncin ɗana.
Na rantse da girman Allah, ko da sama zai dawo ƙasa, ƙasa ya koma sama, wallahi bai isa ya karɓi Samir ba, domin Samir ba ɗansa ba ne, ɗana ne kuma jinina ne.
An Abba FKD movie, executive producer Nusaiba Muhammad Sani, produced by Abban Dausayi, story, screenplay and directed by the genius director Abdulsalam I Imam.
Kisan kai kake son ka yi? Da wanne za mu ji?
Nihal, Nihal.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba. Na marubuciya Amina Hassan, wacce aka fi sani da Ummu Didat, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Da ƙyar Bilal ya shawo kan shi wajen shiryawa. Afnan ita ce ta zaɓa ma yayan nata kayan sanyawa. Hakan ce ta sanya shi sawa ba tare da musun komai ba. Afnan ɗin daban take cikin 'yan uwan ya Amin, kusan ma za mu iya cewa ya fi shaƙuwa da ita akan kowa da ke cikin gidan. Ango ya sha kyau kamar ba shi ne yake kuka ba ɗazun, inda da ƙyar Bilal ya lallashe shi akan ya saki fuskar shi ko yaya ne. Motar da suka taho cikin ta ɗaukar amarya yau ne aka fara hawan ta Range Rover 2020 inda ake jira a yi launching ɗinta. Amma saboda wannan ranar ya Amin ya siyo ta, sai ga shi cewa ranar ba ta zo mishi a yanda ya zata ba. Da gani ya Amin bai da wata motar da yake matuƙar so da ta wuce ƙirar kamfanin. Bai fito daga cikin motar ba inda Sadiq ya yi ma Hafsat waya akan cewa amarya ta fito. Yana mai komawa cikin motar shi da take fake a gefe guda. Inda a cikinta ne za su tafi shi da Hafsat ɗin, domin yana so ya kasance duk wani motsinta a kan idon shi ne. Tana tafe Hafsat ɗin na gyara mata rigarta da ke sharar ƙasa don ma interlock ne. Idanu ya zuba mata yana ta gaban mota zaune. Ba Al'amin ba hatta Bilal ta burge shi, ƙwaƙƙwaran motsi ba mai yi.
Tunowa da ya yi ko wace ce Suhan ɗin a yanzu ya sanya shi ɗauke ido, yana mai sauke su bisa sitiyari. Ta yi matuƙar kyau, wani irin miki shauƙin santa ne ke taso mishi can ƙasan rai, inda wani gululun abu yake tasowa yana danne wannan shauƙin. Bilal ne ya buɗe baki zai ce wani abu, ya ga ya ɓalle murfin motar a hankali yake takawa zuwa gare ta. Ganin hakan da Hafsat ta yi sai ya sanya ta canza akalar tafiyar da ita ma tana mai nufar motar mijin nata da ƙyar inda yake zaman jiranta. Hannu kawai na ga ya miƙa mani alamun in kama, ba wata wata na sanya hannu ina mai maƙale nashi. Wani irin shock ne ya fizge mu duka sai da muka ɗan zabura inda a hankali na ɗaga fuskata zuwa saman tashi. Fuskar shi ba yabo ba fallasa sai dai irin fara'a da murmushin da na zaci samu ban same shi ba. Sauke kaina ƙasa na ina mai fara takawa kamar yadda na ga shi ma ya yi. Sai da ya buɗe mini ƙofar bayan motar na zauna sannan ya gyara mani rigar yana mai zagayawa shi ma ya buɗe ya shigo. Bilal ya yi gyaran murya da ke ma Al'amin nuni da kada ya sai da hali sannan ya yi ma mota key inda su Sadiq ɗin suka shiga bin su a baya. Muna hanya ne wayar Dad ɗina ta shigo. Ba tare da wayar Dad ta shigo. Ba tare da ya kawo komai a ranshi ba ya ɗaga. Yana mai gaida Dad ɗin shi ma saboda ya san yana cikin hidima sai a gaggauce ya ce mishi idan sun gama komai dare ya same shi a sashin nashi. Da to ya amsa yana mai yin shutdown ɗin wayar baki ɗaya. Sai dai har yanzu bai ɗago idanu ya kalle ni ba, ni ma kuma ina kunya. Kunya ta hana ni kallon nashi har zuwa lokacin da muka ƙarasa. Motar amarya na tsayawa ƙawayenta suka yi ca inda suka kama tasu. Su ma anguna suka kama nasu. Sai da aka daidaita ma kowa tsayuwar shi sannan aka ba da izinin mu fara takawa a hankali zuwa cikin hall ɗin inda aka sakar mana waƙa a hankali take tashi cike da nishaɗantarwa. Hannuna yana cikin nashi maƙale, kai idan ka gan mu za ka ce ba a taɓa yin masoya kamar mu ba. Sai dai yanzu saɓanin ɗazu. Murmushi yake saki a hankali a ƙoƙarin shi na kawar da duk wata damuwa da ke ranshi, kamar yadda Bilal ɗin ya shawarce shi. Hakan sai ya ƙawatar da kowa, kowa ya miƙe yana mai sakin tafi inda sauran ƙawayen nawa suke rausayawa a hankali su da abokan ango. Kai tsaye wajen da aka tanadar mana domin zaman namu aka nufa da mu, har yanzu dai ina maƙale a jikin shi, kamar wani zai ƙwace mashi ni. Sai ma ya ba iyayen nashi da ke zaune wurin kunya, musamman ma Kaka Zuwaira da ta matsa sai da ta je wurin saboda tsufa. Dakuwa ta dunƙula tana mai sakar mishi, ku ji ja'iri yana ta mamutse ta tun kafin ya shiga ɗakin. Oh yaran yanzu ba kunya ne gare su ba. Dariya ta ba kowa inda suka lura ma Al'amin ɗin bai san tana yi ba duk da wajen zaman na musamman da aka tanadar mata ita ma. Ba mu daɗe da zama ba sauran abokai da ƙawaye su ma suka koma inda aka tanadar musu suka zazzauna. Sa Salim ba shi da yanda zai yi. Dole haka nan ya zauna tare da Afnan inda ita ma duk ta takura. Gani take kamar ba shi da sakin jiki da mutane. Ita kuwa Asiya sai daɗi take ji tana sakar mishi sigina da ido. Akan kaga kamu nan ta ga kamu nan ta yi mishi. Dama ita ce ta tura Afnan ɗin zuwa ga motar Sasalim ɗin tunda ta gane ta ba tare da Afnan ɗin ta sani ba. Wata waƙar aka kuma saki, sannan ne Malam Ibrahim Sharukan MC ɗin da ya yi musu jiya nan ma shi ne zai yi musu. Ya fara gabatar da shirye-shirye inda aka fara jejjera kayan ciye-ciye bisa teburan da suke gaban kowa. Kirari ne muka ji an ɗauka inda wasu fadawa da hadimai ke tafe suna zabga guɗa, sai Mama Fulani da Ammi da suke take musu baya, su ma haka aka shigo da su zuwa wajen da aka tanadar musu domin zaman nasu. Nan fa shagali ya kankama inda aka shiga gunguro wani irin ƙaton kek da yake ɗauke da foton amarya da ango cikin shigar dinner ɗin har an samu mai foton da ya ɗauka ya kai aka maƙala. Da na kalli Ya Amin sai ya yi mani wata ‘yar dariya da na gaza tantancewa mai kama da yaƙe. Da haka na ba haka na zaci gani ba a yau tattare da shi, to me ke faruwa ne? Kada dai a ce na yi garaje na yi shishshigi. Irin rawar ƙafar da na ga ana nuna ma amarya wajen irin wannan fati ɗin ni sai sam ban ganta ba. Inda Bilal da kallo yake bin aminin nashi hakan ne ma ya sanya wani abin yake maintaining nashi. Nan fa aka buƙaci amarya da ango da su zo su yanka kek sannan su ci da kansu a gaban bainar jama'a.
A hankali muka miƙe har ina mai kusan faɗuwa, shi ne ma ya taro ni yana mai ƙure ni da idanu. A wajen mutane sai hakan ya burge su, suna tunanin zallar ƙauna ce, amma tsakanina da shi sai ma ɗaure fuska da ya yi. Haka ya sake gyara riƙon da ya yi mani muka nufi wajen kek ɗin. Sai da aka ƙirga uku sannan wuƙar da take riƙe a hannuna, shi kuma hannun ya Amin yake bisa nawa. Ta lume cikin kek ɗin inda aka saki tafi da sowa ana mai sake sakin wani kuɗin daban na waƙar wani kiɗan daban na waƙar auren tamu wanda ban san lokacin da aka yi ta ba. Ban kuma san wane ne ya ba da a yi ɗin ba. A hankali na fara ɗebowa ina mai nufar bakin shi. Riƙe hannuna ya yi yana yi mani wani irin kallo inda ya taimaka mini wajen sanyawa a bakin nashi, sai kuma ya sake riƙe hannun nawa ya nufo bakina da shi. Hakan ya sake burge mutane inda aka ba da damar a sanya ma amarya da ango kiɗa su ɗan tattaka a musu liƙi. Wayyo Allahna! Ai sai ga ruwan kuɗi har da daloli na tashi. Mama Fulani ma sai da ta fito ta sakar mana ruwan kuɗi, kai hatta da kaka Zuwaira sai da ta tako a hankali zuwa wajen namu. Ita kam 'yan naira biyar biyar da ba a san inda ta samo su ba ta liƙa mana. Hakan ya yi ma mutane daɗi, ko ba komai ya nuna tsohuwar ba ta da wani abu da ke nuni da fahari ko ɗagawa cewa yaran nata su ɗin wasu ne. Tunda kowa ya sani ko daloli ta so liƙawa za a kawo mata su ta liƙa. Ana cikin shagali ne sai ga hall ɗin ma ya ƙara cika. Abin ya burge kowa da ke wajen, musamman ma ango da amarya da ba su san ta yaya aka yi suka masu pass ba, ashe su ma sun iso gurin. Haka dai aka shiga ciye-ciye da shaye-shaye, kowa da ke wurin ya ci sosai har aka tashi ba wata walwala sosai daga ya Amin ɗin. Jikina ya yi sanyi matuƙa inda har su Hafsat suka so su fahimta, to ita daga can dai Sadiq gida ya wuce da ita saboda ya kula jikin nata baya mata daɗi, daurewa kawai take yi. Ta so matuƙa ta yi magana da Swan ɗin inda ita fa ta ji ƙishin-ƙishin ɗin wani abu har ma ta fara tausaya ma ƙawar tata. Haka aka maida mu gida inda ban sake saka ya Amin a idanuna ba, haka muka koma. Inda na ga kowa ya dare ya bar ni, Afnan kawai ta tsaya, ita ma wai ce min take yi sashinsu za ta koma saboda babu wanda zai taya ni kwana. Jin haka na fara sakin ƙwalla, duk da dai na san cewa ba yanda za a yi ango ya shigo yau gida cike da jama'a. Riƙe ta na yi ina mai cewa, "Please Afnan, ki taya ni kwana don Allah. Wallahi tsoro nake ji." Girgiza kai take tana mai ƙunshe dariya inda ta tsaya ta gyaggyara mini komai ta ce bari ta shiga kicin. Ban sani ba ina daga ɗaki ashe ficewa ta yi ta ja min ƙofar ta baya. Sai da na ga bata dawo ba tsawon lokaci ne ya sanya ni miƙewa na leƙa kicin ɗin. Ba ta ciki, hakan ya sanar mini da cewa ta fice kenan. Jiki a matuƙar sanyaye na koma ɗakin ina mai zare rigata da duk ta ɗame ni da nauyi. Wanka na shiga na tara ruwan zafi sosai na gasa jikina, har yanzu fa damuwar da na gani kwance bisa fuskar ya Amin ta dame ni. Ko dai issue ɗin mom ne, ko dai ta sake bijiro mata da wata damuwar ne. Ko ma dai mene ne, ni dai tattalin mijina zan yi in lallashe shi in kuma tare shi daga duk wata damuwa da yake ciki. Ita kuma mom duk yadda ta so zaman namu haka zai kasance. Hakan zai kasance domin yanzu fa na san 'yancin kaina da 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 yanzu ba ɗaya ba ne. Idan har na juri wani abu, wani fa ba wai zan jura ba ne ato. Da haka na gama cuɗa jikin nawa ina mai fitowa na tsane jikina da kaina da hand dryer. Mai na shafa mai sauƙin zafi sannan na murje jikina da turaren da aka bani na kwanciya, wanda mai gyaran jikin ta ce in murza. Ban shafa komai ba. Na yi fakin kaina ina mai zuba zumbula hijab ɗina na tada sallah. Bayan na gama ne sai kuma na ji kamar ina jin yunwa, kicin na leƙa ba komai na ci. Sai dai muna haka na ɗaga fresh milk na kwankwaɗa. Ina mai komawa toilet ta sake yin brush. Na jefa mint a bakina. Bayan na fesa mouth fresh na koma gado na naɗe cike da tsoro. Inda na rarrufe ko'ina na saki sanyin AC a ɗakin. Ya yi mamakin abin da Dad ya sanar da shi, hakan ce ta sanya dan dai ba ya da yanda zai yi ne dole ya nufo sashin nasu. Addu'a ma yake yi Allah ya sa ya zuwa yanzun ta yi bacci. A haka ya tura ƙofar ɗakin a hankali ya ji ta a kulle.
Da makullin hannun shi ya yi amfani wajen buɗewa, har yanzu yana tunanin ta yadda zai iya bijiro ma da Suhan ɗin wani al'amari. Shi fa al'adar nan ba ta yi mashi ba. Idan ya ji ba zai iya ba, tattara musu ɗiyarsu zai yi da zanin gadon da aka shimfiɗa mata zai yi ya ba su abinsu, gobe su koma da ita. Wata zuciyar na ingiza shi, wata na kwaɓar shi, da haka dai na sulale ɗauke da na bar musu ɗakin. A hankali yake takawa zuwa nufar ɗakin, yayin da wani sashi na zuciyar shi cike yake da wani irin yanayi. Yana ji a zuciyar tashi wannan shine kawai mafitar abin da zai yi wanda zai iya saka ma Suhan ɗin. Wanda zai iya saka ma Suhan ɗin a bisa dukkanin haƙurin zama da suka yi, duk kuwa da irin tsangwamar da suka sha daga wajen mom ɗin tashi. A hankali ya tura ƙofar ɗakin da take tsaye. Abinka da ƙofofin zamani, har ya shiga zuwa tsakiyar ɗakin da ya wadatu da hasken fararen globes. Da kallo ya shiga ban ɗakin iya kyau. Ya ƙara mishi kyau, komai yana ajiye a inda ya dace, sai ma wani sassanyen ƙamshin da take tashi daga ɗakin. Ga mamakin ƙamshin, wani irin murmushi ya saki iya gefen baki. Yana mai maida kallon shi bisa gadon da ya sha farin bedsheet mai masifar kyau. An mishi tsari. Tsakiyar gadon ya hango ta dunƙule, ita ba a kwance ba, ita ba a zaune ba, ma'ana dai ta ɗan kishingiɗa kaɗan. Wani irin tausayi ya ji ta bashi, a haka wai ake so ya cutar da ita. To cutarwa mana, domin shi fa baya jin idan a wannan halin da yake ciki zai iya aiwatar da wani abu daban. A hankali ya shiga nutsa ƙafar shi cikin Chinese ɗin da yake da mugun taushi, wanda ya malale gaban gadon har zuwa gefen shi. Sannan a hankali yake takawa kamar mai sanda har ya isa ga gadon, yana mai ɗan rankwaɓawa. Ya ɗauko blanket mai taushi na zanin gadon da yake naɗe ajiye a gefe. Warware shi ya shiga yi cikin kulawa da taka tsantsan gudun kada ta tashi. A ƙoƙarin shi na lulluɓe ta, sai dai kuma taushi da sanyi da bargon ya ɗauka yana sauka bisa jikinta. Ta yi wani irin zabura tana faɗin, "Wane ne nan? Don Allah ka yi haƙuri, don Allah." Ajiyar zuciya ya saki lokacin da ya ji ta kai mishi wawura, yana mai mannewa a jikin shi. A ƙoƙarinta na kare kanta har ba ta ma san ta rungume shi ba. Jin saukar hannuwanta gabaki ɗaya ta zagaye su da shi, shi ya sakar mishi da jiki gabaki ɗaya, ya ida sulalewa da ita gabaki ɗaya zuwa kan gadon. Har yana ɗan danne ta, "Suhan, ni ne fa, ki nutsu please." Idanunta har yanzu na ƙulle, amma jiyo ƙamshin turaren da take yi kusa da hancinta nashi. Hakan ce ta sanya ta yin lamo tana sauke ajiyar zuciya. Kunya duk ta bi ta cika ta, duk kuwa da nauyin shi da take ji a jikin nata. Kasancewar ya danne ta sosai. A hankali ta shiga tura shi gefe tana saɓule jikinta daga nashi. Bai yi ƙoƙarin hana ta ba saboda shi kaɗai ya san halin da yake ciki. Gefe ta koma tana mai sauke numfashi. "Yaya, har ka bani tsoro fa wallahi, me ka zo yi nan ɗakin yanzu?" Da idanun shi da suka fara birkicewa yake kallon ta. "Ni da ɗakina sai a yi mini shamaki da shi? Ko kin manta a inda kike ne hala?" Ya ba ta amsa yana mai kakkaɓe ta da idanu. Ban samu zarafin ce mishi komai ba illa iyaka sauke kaina da na kuma yi a hankali. Ina mai sanya hannuwana duka na shiga kare dukkanin jikina da kayan baccin da suka bi lafiyar fatata suka yi lif abinsu. Anyway, haɗa mini ruwan wanka please, masu zafi sosai. Cikin ƙwalo ido nake kallon shi, idan wani ya shigo yanzun fa, wannan rashin kunyar fa. To, please Suhan, ya faɗa cikin wata irin murya mai nuni da akwai abin da ke damun shi. Ko dai gajiya ko kuma wani abin daban, domin da ƙyar muryar tashi ke fita. A hankali na zura ƙafafuna da niyyar in miƙe tsaye, har yanzu jikina nake karewa da dukkanin hannayena. Kamar wata munafuka haka na fara takawa na nufi hanyar toilet ɗin. Ban san lokacin da ya miƙe tsaye ba sai
Ban san lokacin da ya miƙe tsaye ba sai kawai na ji ya jawo ni zuwa jikin shi yana mai sauke ajiyar zuciya. Wata na korar wata. Saman gadon muka ƙara zubewa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.